أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje a cikin wannan sahiya ta Juma'a inda muke tura tambihi a kowace Juma'a. Yau ma Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya ya ba da dama da lokaci wanda za mu fara wannan karatu a wannan sahiya ta Juma'a, wadda take ranar nan ta zo rana 22 ga wata na Zulhajji, wadda ta zo 22 ga wata na Nasara. To babu shakka wannan wadda ta zo rana 28 ga wata na Nasara ta zo daidai 22 ga wata na Zulhajji na Musulunci. Babu shakka Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya a cikin wannan lokaci da ya ba mu dama da lokaci, wanda za mu yi magana a cikin bayanin abin da ke warwarewa arwalla a cikin wannan littafi shine Ahadari. Babu shakka ‘yan uwa waɗanda ke sauraronmu, malumma waɗanda a cikin gurub daban-daban wanda muke turawa wannan wa'azi. Babu shakka idan aka samu akasi na kuskure a wajen fassara, ina buƙata ta ganga a kire mu saboda neman ƙaruwa a cikin abin da ka daɗe baka diba ba. Dalilin haka muke tabbatar da cewa haka muna neman sani bisa ga abin da ba mu sani ba, saboda duk wanda a bisa abu yau da gobe babu shakka shi ke samun shi. To Allah ya samu gane. To baya haka nan shina da kyau a ce dukkan musulmi sun iya lisahi na watanni na musulunci kafin a koma ga waɗancan watanni na nasara. Su ne watanni na musulunci inda ake tashi daga farko Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, sa'an nan Jumada Awwal, Jumada Sani, sai Rajab, Sha'aban, sai Sha'aban, sai Ramadan, sai Shawwal, sai Zulqa'ida, sai Zulhajji. To waɗanga watanni su ne ake lissahin shekara kansu. Dalilin haka yanzu ya rage mana kaɗan mu shiga cikin sabuwar shekara ta musulunci, tun da Zulhajji ya taho ƙarshe, babu shakka za a koma Almuharram. To Ubangiji Allah ya tabbatar san mana alheri da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu Nijar, kuma Allah ka karɓi addu'an malumma waɗanda ke neman ƙasarmu ta zamana lahiya. To Ubangiji Allah shi kama mana da wannan. Muna harkon karatu mu na yau shine fasalun na waƙirin wudu'i, fasali wanda zai rarrabe mana abin da ke ɓatawa arwalla a hadasun wal asababu. Akwai hadasi, akwai sababi kuma, sabubba waɗanda ke sawa ita arwalla ta ɓaci, da hadasi wanda ya shahe jikinka, da sababin da ke iya zuwa shi ɓata maka arwalla ba ta hanyar hadasi ba. Shi ne ya ce al'ahadasu, shi hadasin nan da ake bayani ga da yake albaulu kamar bawali, walga'idun da ga'idi shine fitsari, da turoso shine bayan gari, ma'ana tutu. Warihu sa'an nan da iska ita ce tusa. Duk waɗanga in kana da arwalla ɗaya daga cikinsu ya abku, ka tabbatar da cewa arwallan nan ta warware.
Wal mazayu, da maziyi, wannan mai kamar ruwan yaɗiya, wanda ko tunani kake yi na abubuwan da ka yi waɗanda sun ka wuce, shi maziyi idan zakari ya tashi shina iya shi hito. To waɗanga idan suka hito, babu shakka arwalla ta ɓaci. Walwadawun da wadi, to shi wadi ya kasance kamar 'yan shekara 40 ke samun shi wannan wadi. Wal asababu, da sababi waɗanda ke abkuwa a cikin samuwar wannan rashin samun wannan arwallar. Shi ne muke bayanin abin da ke ɓatawa arwalla. Wal asababu da aka ce sababba, a naumu kamar barci. Idan ka yi arwalla barci ya ɗauke ka, kana cikin masallaci har wani ya shiga yi abin da shi kai, baka san shigar shi ba, baka san hitowar shi ba, babu shakka wannan arwalla sai an sake ta. Ita ce aka casa ƙilin wadda kwana wanda ya yi nauyi. Wal igma'i, da kuma mutum shi arwalla shi kenan sai shi yi ɗan bugau, sai ɗan bugau ya bugai, wanda ake ce ma farfaɗiya. Wasu kuru, ko kuma ka yi arwalla sai maye ya kama ka na wani abu da ka sha, har baka sa abin da kake ba, shi ma arwalla ta ɓaci. Wal jununu, da wanda ya yi arwalla shi ma hauka ta kama shi, ya warke nan take. Wal qublatu, da wanda ya yi arwalla ya gama baki da mace haka, ya gama baki da mace to. Wallamsul mar'ati, da wanda ya shahe mace, amma in ƙasa da lazzata, sai in kayan nuhin ka ji daɗi a cikin wannan shahar. Aw waje da ha, ko ka samu daɗin. To wa masu zakari, da wanda ya yi arwalla shahe zakarin shi. Bi baɗinin kafi, amman da cikin tahiya hannu, aw bi baɗinin asabi, ko da cikin ɗan yatsa. To wa man shakka fil hadasi, wanda yayi arwalla sai yayi tunanin cewa eske da yayi hitsari, shin anya ya kama ruwa ko bai kama ba, sai ya shiga shakka. To shi ma wajaba alaihi wudu, wajibi na sake arwalla. To in illa an yakuna muwaswisan, wajen tunanin nan na shakka na wajen tsarki da kake yi, to in ya kasance kai mutum ne mai yawan mantuwa, to falashe a alaihi, babu laihi gare ka ko baka koma ba, saboda mutunan mantuwa kake. Ina fatan jama'a sun gane inda ake. Tau, shikenan a cikin karatunmu muka ce falashe a alaihi, babu laihi gare shi ko bai sake kama ruwan ba. To wajibu alaihi gasalu zakari, wajibi na mutum shi wanke zakarin shi kullihi duwa da hiki, min almazai, daga maziyi. Wala ya gasilul unsayaini, amma idan zaka kama ruwa ba a ce ka wanke mare-marenka ba, ma'ana su ne golayenka, ba a ce ka wanke su ka gama da su ba, ka wanke tare da wankin zakari ko kuma wankin takashi. To duk wanda ya yi haka yana daga cikin ƙazamtattu wanda bai san inda yadda ake yin tsarki ba. Kenan saboda haka duk abu ake son ko menene za kai ka tambaya da aka yi kahin ka je ka yi shi. Shi muhari Allah ya ce ta'arifuni qabla ta'buduni wa in lam ta'arifuni fa kaifa ta'buduni. Allah ya ce aje a nemi sani ne kahin a yi mai bauta, idan ba a san shi ba ta wace hanya za a yi mishi bauta daidai wadda ya kamata. Shi ne ya ce wal mazayu, shi ko mazi, wa huwa ma'ul kharij, wasu ruwa ne masu hita inda shahawatu gun shawa, sugura ga wata kafa ta tunani, bi tafakkurin da tunani, au nazarin ko kallo kake yi, Ga wanda shawa ta yi mishi yawa, sai ka ga hatta da kallon mace kai mazi ya hito shi, au gairihi ko wani ne. To dukkan wanda ya samu irin haka, babu shakka tabbatar da cewa arwallar shi ta ɓaci. To fasali zai ba mu labari la yahillu li ghairil mutawaldi'i, abin da bai halitta ba ga wanda ba shi da arwalla, sallatun shi sallah, wala dawafin ko kuma shi dawafi, wala masu nusahafil qur'ani, kuma bai shawar littahi na alqur'ani azimin mai girma, wala jildiha, ko hata alqur'ani ba a ba da izinin shi ɗauka ba ga wanda bai da arwalla, la biyadihi, bale ka sa hannu, wala bi udu, ko ka sa icce ka ɗauko, duk ba a yarda ba, shari'a ba ta yarda ba. Wani hawihi, da abin da yayi kamar haka, illa juzu a sai ɗan juzu'i minha, daga cikin yanki na alƙur'ani, ko shi minha, daga cikinsu, almu'allimu, ga wanda an malami fiye a cikin wannan karatun, wanda malamin da ke ba da karatu shi na adda izinin shi ɗauki ɗan juzu'i ko da bai da arwalla inda yana da tsarki. Wala masu lafil ƙur'ani, kuma ba a shafa allo na alƙur'ani wanda adda rubutu alƙur'ani ba sai da arwalla al'azimin mai girma. To shine ya ce kenan shine bayani wanda ya kamata kowa shi iya kiyayewa abin da ke sawa arwalla a yi da wanda take sawa in babu tagar a yi. To, shi kenan a cikin bayani wanda muke ciki na magana arwalla, muka ce wala masu lafil ƙur'ani, ba a shafa allo na alƙur'ani wanda alƙur'ani yake rubuce gare al'azim mai girma, ala gairil wudu'i, bisa ga wanda ba shi da arwalla, illa li muta'allimi, muka ce sai dai malami fihi, wanda a ciki ne ko yaushe, aw mu'allimu, ko mai neman sani almajiri, yusahihu, daga ingantar sai. Wasabiyun, kaga yaro ƙarami wanda aka iza ya ɗauko alƙur'ani, fi masil ƙur'ani, a cikin shafa alƙur'ani, wal ismun, zunubi, kal Kabiru, shina ga babban da ya tura shi, alama nawi lahu, bisa ga wanda ya iza shi ɗauko, lahu, gare shi zunubin yake. Wa man salla bi ghairi wudu'i, duk wanda yi sallah ba shi da arwalla, amidan, da gangan, fa huwa kafiru, an ce kafiri na. Wal iyazu billahi, Allah shi mana tsari da kahiri. To fasalin fasali zai ba mu labari ya jabba gusula, abin da an wajibi a yi wanka, mina salasatul ashiya, daga abu uku. Wanka wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya san yadda aka yin shi, shine wanka na janaba, wanda ke tabbatar da cewa kana cikin tsarkin da za ka tafi ka yi ibada. Amma matuƙar ka je ka yi ibada baka san yadda ake wankan janaba ba ka kuɓuta daga ƙazanta, babu shakka ibada ka tana nan rataye a cikin haɗari. Dalilin haka an ka ce salasa ashiyaya, abu guda uku waɗanda an wajibi ai musu wanka, shine ya ce a janabatu, kamar janaba, wal hailin, da wajen mata masu haila, wani fasin, da masu jinin biki. Wal janabatu, ita janaba, ismanu, ta kasu kashi biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin biyun nan, hurujul mani, duk wanda mani ya hito shi bilazzatin, na jin daɗi, mu'tadatin, ga al'adar da an ga saba ganin shi, fi nawma, koda a cikin barci, aw ya ƙazata, ko kuma kana walke idan ka biyu, me jima'i, kaga kana jima'i, aw gairihi, ko wani ne, to babu shakka idan mani ya hito cikin wannan zamani, babu shakka ta tabbata ga mutum wanka. Wasani, na biyu, mugibul hashafati fil farji, Ɓoyewar kan zakari a cikin farjin mace ba sai ka yi maniyin ba fa. Ɓoyewar kan zakari a cikin farjin mace shikenan ta tabbata ga mutum arwalla. Kenan nan ana nuhin duk sadda ka sadu da mace, ka kawo baka kawo ba, matuƙar gashin ka biyu, gashin nan biyu suka haɗu, aka tashi haka nan tutar babu, baka kawo ba, to babu shakka wanka na janaba ya kan maka, ko kuma ke mace ke ma ya kama ki. To wa man ra'a fi manamihi, wanda ya ga maniyi a cikin barci ne, ka annahu ka ce shi yujami'u shina jima'i, walam ya khariju minhu maniya, amma maniyi bai hito shi ba, amma shi ya ga kamar yana jima'i amma bai ga maniyi ba, to fala sai alaihi, wannan ba sai yayi wanka ba, tunda abin da ke tabbatar da yaƙini an diba ba a gani ba, shikenan. To shine ya ce wa man wajada fi saubihi, wanda ya samu a cikin tuwon shi mani ya bisan busasshe, la ya dari bai sani ba mata asabahu lokacin da ya same shi, yake ta sallah sai shi wanka, wa a adama sallah shi mai da duk sallar da yi fi ahirin nomati, ƙarshen kwanakin da ya ga wannan abin. Na maha waɗanda sun ga kwanance shi fihi a ciki, shi tunanin lokacin da ya yi wata tunkushuma la'alla ko ya bar kakkaɓin maniyi ga tuhon shi a cikin wannan lokaci da haka tunanin ko kwanaki nawa na da ya sadu da mace. To fasalin fasali zai ba mu labari fara'il gusul, farillan wanka ga sunan za a faɗa mana. Aniyatun niyya inda shuru'i wurin da ka fara farilla ne, wal fawru da gaugautawa ayyuka na wankan, waddalku da cuɗanyawa jiki, wal umumu da gama jiki da ruwa ko'ina. Babu shakka wannan farillai guda huɗu sun dace dukkan musulmi ya iya sanin su. Lila haka karatunmu na yau ya tabbatar san mana cewa ga inda muke. To, shi kenan wasu nanahu sunnonin wanka ga salula ya daina wankewa hannuwa ilal ku aini bakin zuwa ku'i. Kala wudu'i inda haka yin tamkakkana ya arwalla, amma wanki guda gudana. Wanki guda gudana ba biyu ba ba uku ba ga wankan janaba. Wal marmaratun kuskuren baki so ɗai ake yi. Wal intin shaƙu shaƙa ruwa so ɗai aka yi. Wal intin sharu ya ce kewa so ɗai aka yi. Wa masahu simajil uzunaini da shafafatun kunnuwa shi ma so ɗai aka yi. Wa hiya suqubatun dan su kunne ai wata kafa ce dahilatun da ke shiga fira asin cikin kai. Wa amma suhubatul uzunaini amma kafa ta kunne fa yajibu wajibi na gasalu zahiri hima ka wanke bayansu wa baɗin hima da cikinsu. To duka waɗanga da muka ambato yanzu sunnoni ne na wanka na janaba. Wa fala'iluhu abin da an mustahabbin wankan janaba samaniyatu guda takwas ne. Waluha na farko bi gasalin najasati da wankewan najasa sun mazakar sa'an nan zakarinka da ka kama ruwa fayan waya inda ka yi niyya inda hugu ne. Sun ma'a'ala sa'an nan gaban arwalla marratan marratan so guda guda kun gane kenan. So guda guda an ka ce sun ma'a'ala jasadihi sannan ka yi saman jikinka wa taslisu gasal da ukuntawa a cikin wanki. Ra'asi kai a wanke shi so uku ana ɗebowa ruwa ana damƙawa ana ta tattausawa kaɗan kaɗan har so uku. Wa taqdimu shaqqi jasadihi Da gabatar da rabin jikinka aimani na dama daga farko, wata qalilul ma'i, da karamtar da ruwa ba a zubawa, alal a'ara, bisa ga gaɓoɓin arwalla. To wa man nasiya lum'ata, wanda ya mance lum'a aw urwan ko wata gaba, min gasalihi, daga wanka ne, badiran, shina mai gaugawa, ila gasalihi, zuwa ga wanke ta, hina tazakkurihi, lokacin da ya tuna ta shi wanke, walau ba ada shahari, ko da bayan wata ne, wa a adama sallah, sai ka mai da duk sallar da kai qablahu, gabanin haka. Wa in aharahu, in ka jinkirta, ba da zikirahu, bayan kai da kanka ka ambato mantuwar da kai, to baɗala gusuluhu, wankan da kai duk ya ɓaci. Ina fatan jama'a kun ji inda ake. Fa in kana bi a'ala, in ya kasance a cikin gaba arwalla ne, a'ala wudu'i, a cikin gaba arwalla na, wasadabahu, sai ka sadanta shi gasalul uruya, a cikin wanki na arwalla, to aja za a ya isan maka idan ka yi haka. To ina ganin nan za mu tsayawa a cikin karatunmu na yau, sai mu tashi fasali na wanda la yahillu lil junubi duhulul masajidi, fasali wanda za a tashi bai halitta ba ga wanda adda janaba ya shiga masallaci, wala qira'atul qur'ani, ko karatu alqur'ani. To nan za mu tashi sati mai zuwa Juma'a, ya Allah ya kai mu. Daga na kumano mai da la'ilu kugubce buza, daga nan birnin Yamai nake tura muku wannan tambihi na wannan sahiya ta Juma'a. Assalamu alaikum.